Shi babban shehin ba nan za a ce wani ɗan ba shi hanya shi.
A madadin mai girma gwamna, muna yi wa wannan babban bako lale marhabun da zuwansa wannan gida na gwamnati. Wannan haɗuwa ta mu ta yau idan ta nuna wani abu shine kyakkyawar alaƙar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kunzumin ahalin gidan Shehu Ibrahim Inyass. Tun ba a yau ba, khalifa na yanzu ya zo nan gidan, an karɓe shi, an girmama shi. Khalifa da ya wuce, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya zo an karɓe shi, an girmama shi. Sadiq an yakuna khalifatan li tariqati tijaniya li Shaykh Ibrahim Inyass wa tariqati tijaniya. Wa hadhihi hiya al-mushkila allati nuwajihuha huna, wa nawaddu idza قام الشيخ ليتكلم أن يفك هذه المشكلة. Sau da yawa mu a nan masoyan shehu, labari ya watsu da yawa cewa halifa da ya zo nan ya naɗa, amma wannan wato jita-jita ne, ya naɗa tsohon sarki a madadin wato halifar Tijjaniyar Shehu Ibrahim a nan. To wannan babban mushkila ce mu a wajen muna neman ƙarin bayani da wannan magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعلى هدي علمائهم
Bisa ga shari'a ta malamai na kowane gari
ودعاتهم
da kuma masu wa'azi na kowane guri da kuma masu tarbiyyar jikunkuna da rayuka na bayan Allah na kowane guri,
ومربيهم نأخذ
za mu samu wato matsaya wacce ya kamata mu tsaya in muka bi ta kan waɗannan
الموقف الذي يجب أخذه
wanda karɓarsa da kuma wato fahimtarsa ya wajaba
خدمة للتجانية في كل مكان،
saboda hidima ga ɗariƙar Tijaniya a koda yaushe a ko'ina.
وذلك على أساس أن علماء هذه القرية وشيوخها
Wannan bisa cewa malamai na wannan gari ko na kowane gari da shehanai na kowane gari na Tijaniya ne suna da shugabanni, suna da tunaninsu, kuma suna da matsaya wacce suke ganin za su tsaya a kanta.
في التجانية عندهم أولا رأيهم وموقفهم. لقد تكلم أخي محمد المكي،
Ba ɗan uwana ba Muhammadu Baki ya yi magana,
فقلت له: إن ما قلته لا عيب فيه،
sai na ce da shi, abin da ka faɗa babu illa a cikin abin da ka faɗa,
ولكن وسيلة التوصيل
sai dai hanyar da za a bi a yi wannan abun
هو الذي ما وافقت فيه، ما وافقت،
shi ne ba a bi hanyar da ya kamata ba.
لأن علماء هذه
Domin a nan akwai malamai, akwai fakihai, akwai manya-manyan 'yan Tijaniya,
وفقهاء وكبار التجانيين يجب أخذ رأيهم أولا،
ya kamata a tuntuɓe su.
فإذا أخذنا رأيهم
Idan aka ji ra'ayinsu, aka ji maganarsu, to daga nan sai mu ga cewa mun fahimta daga wajensu, to abin da muka ga za mu sai mu aikata.
نستطيع أن نأخذ صحيحا صحيحا واضحا، صحيحا وواضحا.
Ya ce wannan abu ne tabbatacce haka yake, duk mai hankali ya san haka ya kamata a yi.
والأمر كله إليكم،
Ya ce lamari gaba ɗayansa,
نحن لا نعين لكم شخصا،
ya ce ba za ta yi kawai mu ce mun yi kaza ba mu da karin kanmu.
ولكن لا نرفض شخصا أنتم عينتموه، لا نرفض.
La ba, amma mu wanda duk kuka ce ba za mu ce a'a ba, amma mu ba za mu ce kaza ba, ko ba za mu ce mun warware ba.
هذا هو كل الأمر،
Ya ce wannan shi ne duk abin da nake so in gaya muku.
وما عينا أحدا
Ba mu ce da wani kaza ba, ba mu aiko wa wani da kaza ba, kuma ba mu ce ba ma yi da wani ba, kuma ba ma so mu tauye wani.
وما أرسلنا إلى أحد، ولا نرفض أحدا ولا نقصي أحدا. ما اختاره الله لهذا سيكون.
Ya ce abin da duk zai wakana to zai wakana, zai saurara.
نشكر هذا اللقاء.
Ya ce muna godiya ga wannan haɗuwa da mai girma.
Gwamnan jihar Kano ya shirya mana.
هذا العشاء
Ya ce wannan abincin dare wanda yake mai daɗi
في بلاد أوروبا،
a cikin ƙasashen Turai.
هذا العشاء
Ya ce wannan abincin,
يعملونه على أنغام الموسيقى.
ya ce a can Turai idan aka shirya liyafa irin wannan ta abincin dare, to za ka ji kiɗa da waƙa suna tashi, watakila ba ana ɗan kurɓa abin da ba a san a faɗa.
ونحن والحمد لله
Amma mu ga cikin taimakon Allah da kuma wato ainihin wato taimakonsa,
وأبناء على أنغام
muna cin wannan abinci na dare, amma muna ainihin sauraron yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
وعلى أنغام ذكر الله تبارك وتعالى
da kuma ainihin wato murya ta ambaton Allah. Da haka muka ci abincin ba da kiɗa da waƙa da kuma ɗan kurɓa-kurɓa ba.
وعلى أنغام المدائح النبوية.
Da ga waƙe-waƙe na yabon manzon Allah, muna cin abincin ana yabon manzon Allah.
Wannan ziyara da kuke zuwa kowace shekara ga ƙasar Najeriya yana ƙara ƙarfafa ƙarfi da daraja na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Babu shakka wannan ɗariƙa tana da hadimai wanda suke taimakawa ƙasar Najeriya, suke taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Alaƙa wannan gwamnati da Khalifa marigayi Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, Allah ya ji kansa. Kowa ya san dangantakar wannan gida da gwamnatin jihar Kano. Allah ya ji kansa, Allah ya bashi aljanna. Kowace sallah kamar yadda muka saba, tun da yana da rai mukan je mu gaishe shi, ya mana addu'a a matsayinsa na khalifa na ɗariƙar Tijjaniya. Bayan ya rasu, don mu tabbatar da cewa wannan dangantaka ba dangantaka ce irin ta zamani ba, mun ci gaba da zuwa. Mukan je mu gaida iyalin shi da 'ya'yan shi, mu yi masa addu'a, su ma su yi mana addu'a. Wannan ita ce dangantaka ta ainihi ta turbar addinin Musulunci. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa ta, musamman da irin wannan ziyara wacce ake kawo mana, tana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna gaya wa babban baƙonmu shi ne, 'yan Tijjaniya a jihar Kano suna cikin gwamnatin jihar Kano. Mun ba su wurare, ko muna tabbatar masu cewa duk mukaman da muka ba su sun riƙe mana amana. Muna kuma jin daɗi kuma muna alfahari da su. Sannan kuma duk abin da ya shafi al'umma, mukan neme su mu zauna mu ji shawara daga wajensu, su ba mu shawara, mu yi amfani da wannan shawara. Wannan mu a wajenmu ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna godiya, Allah kuma ya saka da alheri.